Ka san in zaka shiga fim ka zo kana gaggaya ma mutane, za a dinga cewa 'yan fim kaza, 'yan fim kaza. To gaskiya ni dai da na shigo ban ga haka ba. To kawai dai duk wacce take so ta shigo, in dai iyayenta sun amince, kawai dai in dai mace za ta shigo, ko mace ko ma namiji, in dai iyayenki sun sani suka yadda, to wallahi ki shigo, normal ne, tunda sana'a ce. Kamar yadda mutum in safiya ta yi zai je ofis ko kuma zai je kasuwa ya buɗe shago, to shi ma haka ne, tunda kiran ka za a yi ka je ka yi aiki a biya ka kuɗi. Kawai mutane ne dai suke ɗaukar fim abu ne gashi dai suna.
Amma assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdul, ko in sanin cikakken sunanki?
Sunana Nana Firdausi Yahaya.
Nana Firdausi Yahaya. Wacce aka fi sani da?
To, Firdausi.
A Firdausi aka fi sanin ki. Yanzu kika fita waje Firdausi ake ce miki?
To wasu suna ce min Zainab.
Eh, wasu kuma ba?
Wasu kuma waɗanda suka san sunana, ainihin sunana da sunana suke kirana. Waɗanda ba su sani ba kuma suna ce min Zainab.
To Malama Zainab. 'Yan tambayoyi zan miki guda 100 ba ɗaya. Na fatan za ki amsa min.
To Allah ya sa na sani.
Ke wanne garin ce?
Sokoto.
Sokoto birnin Shehu. Ok. Ya aka yi kawai kika tsinci kanki a Kannywood?
To yadda aka yi na tsinci kaina a Kannywood. To dama dai ina so in yi fim. To kuma dai har Allah ya sa na zo na fara. Yadda dai aka yi ina so ina faɗa ina faɗa ina so in yi. Har dai Allah ya cika min burina. So akwai wani ɗan uwana ne shi. To shi ya haɗa ni da Malam Aminu Saira har ya zo ya sa ni.
Kika fara fim.
Na fara fim.
Bayan kin fara fim, akwai irin ƙalubale da kika samu irin a family ki ko friends irin haka da 'yan uwa, irin ƙalubale na maganganu irin?
Eh to gaskiya ni ban samu ƙalubale sosai ba, saboda da zan yi fim kowa dai ya san in zai fara fim a gida dole za a dinga ganin kaman fim kaza fim kaza. To kuma in dai ka zo ka wayar musu da kai, ka gaya musu ai sana'a ce, suka fahimta, ba damuwa. To da na zata don mahaifiyata ta sani, mahaifina ya sani, sun bar ni zan yi. To inda na zata zan samu matsala, yan uwana na gefen babana na zata za su dinga magana akai. To kuma sai na zo ma Allah ya sama fim ɗin yana fitowa, sai na ga dukan suna mun fatan alkhairi.
Gaskiya ne. Ya kika tsinci kanki bayan a Labari Na kin zo kin yi 'yan sinasinai kin mutu, kuma mutane suka zo a social media, fans ɗin kallon Labari Na suka dinga maganganu, irin ya kika ji?
Eh to gaskiya na ji daɗi sosai.
Wani irin daɗi?
Na ji daɗi sosai yadda na ga a satin nan da aka sa Labari Na aka dinga magana a kai. To abin da ban yi zato ba ne, ban yi tsammani ba. Na dai san zan yi fim, na san an sani, na san za a ganni. To amma yadda na yi tunani gaskiya ba haka na samu ba. To ban zata za a yi magana sosai ba. To da aka kashe ni ɗin mutane sun yi ta surutu sosai.
Okay. Bayan yanzu Labari Na, akwai wani fina-finan da kike yi ko kuma kika yi?
Eh, akwai fina-finan da na yi.
Kamar wane da?
Za su fito.
Ok, ba ki faɗi ba. Ba za
Za su fito, amma akwai fina-finai sosai, insha Allah bayan sallah za su dinga ganin su.
Bayan fim da kika yi sa a ranki kina so ki ambition ɗinki ne, kin san shi fim kamar yadda kika faɗa irin ba tun yanzu ba kike da ambition kina so ki.
Eh.
Da akwai wani abu da kike so ki kafin fim?
Eh to lokacin kafin dai ina son in yi fim, amma da yake ban san ta hanyar da zan bi ba. To na so in ci gaba da karatu na. To kuma bayan karatu kuma na so in yi business. To duk dai kuma dai abin bai yi ba dai, Allah ya kaddara fim ɗin zan yi, sai kawai na zo na fara.
Za ki fara business ɗin kenan?
Eh, insha Allah. A'a, ban fara ba, amma dai zan fara insha Allah.
Ok. Wane irin gudunmawa 'yan Kannywood suka baki?
To sun bani gudunmawa sosai gaskiya, saboda da na shigo sun girmama ni. Duk dai yadda dai ya kamata sun mun gaskiya, ba wanda ya taɓa irin kore ni haka ya shiga tsakanina da shi. Gaskiya babu kowa, ina ganin mutuncin su, suna ganin mutunci na. Gaskiya ba wanda muka ya taɓa dai irin abu ya haɗa mu da shi, babu.
Ok. Yanzu kin samu 'yan samari a cikin Kannywood ko baki samu?
Samari?
Eh.
A'a.
Kamar ya?
Ba ni da samari cikin Kano. Ko ba ma?
Kamar ya, ko babu a cikin Kano da ma akwai a waje, ko kuma ba ko a wajen ma babu?
Eh to, ai ka san kowa ba zai ce wai bai da wanda yake rayuwa da shi ba. Amma ni ban da saurayi. Ina da wanda zai aure.
Kina da wanda zai aure ki?
Ba bai zo ba, zai zo shi ma.
Kamar ya baki da saurayi kuma dai kina dai da wanda zai aure ki?
Eh.
Wannan Hausar ban gane ba, a Kano muke fa. Ki baki da saurayi amma kina da wanda zai aure ki.
Eh.
Yanzu kina nufin duk wanda ya shirya auren ki in je kun daidaita hanya, ƙofa a buɗe take, masu kawo takardu su shigo su kawo.
Eh, su shigo su kawo.
Ko ma waye?
Ko waye.
Yan comment section.
Eh.
Ok, wani irin abu ne wanda aka taɓa miki wanda ba ki manta da shi, wanda irin ya ɓata miki rai, wanda
Kaman rayuwa ko kuma irin harkan cikin maza?
Eh. Ba wai harkar fim ba. Misali, ai kin san yanzu misali yanzu sai akwai wani abu guda ɗaya wanda ba na iya manta shi dai, wanda in na tuna da shi, banda irin ko a ce rasuwar mahaifi ko mahaifiya ko wani ɗan uwa ko dai wani abu wanda aka ma aka ɓata ma rai, wani irin abu?
To gaskiya ni dai babu, saboda ni ba ƙaramin abu zai ɓata min rai ba. To ni ba na da saurin ɓacin rai, amma dai in dai aka min abu to yana ɓata min rai sosai, amma ba na saurin irin in yi fushi ko raina ya ɓaci.
Fushi. Kamar me za miki yanzu? Ina son ɓata miki rai, me zan miki?
Yanzu?
Eh, ina so kawai in ga na ɓata miki rai, me zan miki?
Ai yanzu ba za ka iya ɓata min rai.
Me za ya ɓata miki rai yanzu kawai in mutum yana so ɓata miki rai, me zai miki?
In mutum yana son ya ɓata min rai.
Emeka, sorry o.
Ya min sharri.
Abin da
Ƙazafi. Eh, ba na son gaskiya irin abin da ban yi ba a ce na yi, to abin gaskiya shi yana saurin ɓata min rai.
abin da baki
Saboda ni in na yi abu, in dai ko da na ɓoye ma mutum, in har na tabbatar da ya gano, to zan gaya mai gaskiya na yi. To amma ba na son ban yi abu ba a je a ce na yi, gaskiya abin yana ɓata min rai sosai.
Na gane. To wani abu ne kuma yake saurin sa ki farin ciki?
Abin da ke sa ni farin ciki?
Saurayi.
Saurayi kuma?
To me abin da yake saurin sa ki farin ciki?
Abin da yake saurin sa ni farin ciki, in ji ni ina lafiya. Lafiya ta ƙalau.
Kina da kuɗi.
Ka gane, ina lafiya. Ba ma kuɗi ba ta dai lafiya, ka san tafi komai. Ina da lafiya ta, ina da kuɗi na, mahaifiyata tana lafiya, mahaifina, kowa dai, to ina jin daɗin hakan. Ina tare da iyayena suna lafiya, ina lafiya, ina da kuɗi, to ya fi faranta mun.
An zo dai maganar kuɗin. In kina da lafiya, kowa na lafiya, kuma kina da kuɗi, zaki ji ki cikin farin ciki.
Eh mana, to kana tare da familin ka, ga lafiya ga kuɗi, ai ka san ba abin da ya fi wannan jin daɗi.
Wane irin kaya kika fi son sa?
Kaya? To ni ina sa jallabiya, ina sa atamfa, lace.
Ai daman kaya duk mata suna sa, amma yanzu Kika fi so.
Wanda na fi so? Wallahi to ni komai ma ina sa.
Amma dai irin kina da wani kayan da kika fi so?
Eh to gaskiya ina son jallabiya.
Misali A baya ki?
Eh, abaya, ina son abaya saboda ita ce zaka sa ba za ta takure ka ba. Ina son atamfa sosai da lace duk ina sa, amma dai jallabiya ita ce zaka sa ba za ta takura maka ba kuma za ta maka kyau. Mafi yawa mata duk jallabiya tana musu kyau.
Eh, ai kin san abu ne wanda kawai in kun ga dama ma ba wankewa kuke ba, kun fesa turare za ku iya sa. Ita ba ta fiye nuna datti ba kamar baƙaƙen nan kuna yawan sa su.
Eh to, amma dai ana wankewa. In ba a wankewa ai tsami za su yi.
Abinci kuma wani iri kika fi so?
Abinci? Shinkafa da wake da mai da yaji.
Manja ko man gyaɗa?
Kowanne, amma dai na fi son gaskiya man gyaɗa.
Kin fi son man gyaɗa. Shinkafa yanzu ana so za a soke ki a burge ki, kawai a je miki shinkafa da wake da mai, in dai ana so da kifi.
Eh, in dai a ni kuma ba a sa kifi ba.
Nama.
Shinkafa ko ba a sa ma nama ba. Shinkafa kawai da mai da yaji, a yanka salak.
To yanzu irin kaloli na kaya, kala.
Kala?
Black, blue, green, purple, pink, maroon, irin wani kalar abu kika fi so, irin favorite kalan ki?
Ina son peach.
Me yasa kuma da
Da baki, ina son ja, amma dai ina son peach gaskiya.
Shine favorite kalan ki? Okay. Yanzu misali a irin jaruman da suke cikin Kannywood, jaruman da suke cikin Kannywood, a ce Kawai dole sai kin auri mutum ɗaya. Jaruman cikin Kannywood, wa za ki aura?
Wa zan aura? Eh, to wanda ya fito ya ce yana sona.
Misali, ki zaɓi mutum ɗaya ki ce za ki iya zama irin, kin gane ai misali ne. A ce a cikin jaruman Kannywood, ba fa zo irin ɓangaren su daraktoci, su producer ba.
Eh, jarumai.
Eh, kawai jarumai wanda suke acting. A ce mutum ɗaya, a ce kawai za ki.
Za ka auri mutum kawai ya ce yana son ka ba.
Misali Misali ai ne miki. Yanzu kamar ni sai ki tambaye ni, sai ki ce min yanzu a cikin Kannywood kamar wa zaka wa in an ce zaka aure ta, wa zaka aure?
misali? Yauwa. To yanzu kai a ce.
A ai ni ba ni ki tambaye ki ba. Na yadda na baki dama ki tambaye ni, amma ki fara bani amsa.
Gaskiya a mazan Kannywood a cewa zan aura. Wanda ya fito ya ce yana sona kuma na gani ma ina son shi, zan aure.
A'a. Ba hujja ba ce. Ai misali ne, ai misali akai. Mutum ɗaya a ce a cikin jaruman Kannywood. Gashi nan ga su Sadiq Sani Sadiq, su Lawan Ahmad, su Garzali ko su yan fim ɗin nan dai, ga su Yallaɓai.
Na fahimta.
Yawa dai jarumai dai.
Duka jarumai.
Eh, a ce ki zaɓi mutum ɗaya zai aure ki.
Sai ni dai ba zan auri mutum ba in ba shi ya zo ya ce min yana ana aure ne ba.
To shikenan, Sadiq Sani Sadiq ya fito auren ki, tsaya zan faɗo miki mutum uku. Sani Sani Sadiq ya fito auren neman auren ki. Da Bilal, Malam Lawan, Alhaji Lawan, Da Ɗan Musa, cikin mutum uku nan.
Alhaji Lawan, eh.
A ce mutum ɗaya ya fito neman auren ki, wa yake aura, wa yake yadda ke aura?
In ana auren su gaba ɗaya uku, to
Mutum ɗaya.
Ukun zan haɗa in aura.
Mutum ɗaya.
Mutum ɗaya. Gaskiya ni dukan su zan haɗa in aura in dai ana auren mutum uku, to duka.
Ba za ki bani amsa ba kenan. To shikenan, a cikin jaruman kun da suke cikin Labari Na, mata, zaɓi mutum ɗaya daga cikin su.
A cikin Labari Na?
Eh.
Wannan namu ko wancan?
Wani naku, namu.
To namu zan ce, sorry.
Eh.
Cikin mata?
Eh.
Dukansu.
Ɗaya.
Wallahi ni kaga dukansu muna da kyakkyawan mu'amala da su.
Misali ne ce zaɓi ɗaya. To shikenan, tsakanin Maryam da Jamila, zaɓi ɗaya.
Ai, ba ɗaya ne. Wallahi dukansu.
Ki zaɓi ɗaya.
Dukansu muna mutunci da su, suna suna ina son su, muna rayuwa, in muka je location dukansu muna tare da su.
Eh, amma ki zaɓi ɗaya.
A'a, to ai ni dukansu ina son su, ba yadda za a yi so ɗaya nake musu. Dukansu ba wacce son wannan ya fi wannan.
Amma akwai wacce kika fi shaƙuwa da ita, akwai wacce kika riga sani, akwai wacce kika yi akwai ƙulla alaƙoƙi da tsakani, kin gane?
Gaskiya ni kaga dukansu mun yi alaƙa da su, saboda kaga zuwa na na farko Gombe da Maryam na zauna ɗaki ɗaya muke. To zuwa na kuma na biyu da Maman Haidar, kaga dukansu mun yi mu'amala da su, kuma dukansu suna da kirki, ka gane, dukansu mun yi kyakkyawan mu'amala da su. Kaga dukansu kenan na zauna da su.
Kina da yi min wayo, bara ki zaɓi.
Ba wayo ba ne, ka gane, wallahi haka ne.
Ki zaɓi ɗaya daga cikin su.
Ikon God, na ce maka.
Ki zaɓi ɗaya.
A'a, ni gaskiya duk ina son su. Dukansu.
Waye uban gidanki a Kannywood?
Malam Aminu Saira.
Na biyun shi?
Na biyu?
Eh.
To na biyu duk wani dai producer ne, ai mai gidana ne, tunda zai kira ni aiki zan je. Duka masu gidajena ne, amma dai wanda yake mai gidana shine Aminu Saira.
Ni ba mai gidanki ba ne?
To kai ma mai gida, in dai zaka kira ni aiki, to kai ma mai gidana.
Ok, duk wanda zai kira ki aiki mai gidanki ne?
Duk wanda zai kira ni aiki mai gidana ne, tunda aiki ya kira ni.
Yanzu kamar dai yanzu na kira ki aiki, kin gani mai gidanki.
Eh, kai ma ka zama mai gidana.
Yawwa, ki dinga ce min mai gidana.
Kira ni Eh, zan dinga ce maka.
A ba
Oga ma zan dinga ce maka.
Yawwa, ki dinga ce min oga, ki canza kawai oga kaza da
Eh, amma dai ta kan yanzu sai ka kira ni aikin.
Eh, ai gashi yanzu muna aiki.
Zaka zama Okay, to sorry.
Yanzu ai ba aiki na kike ba.
Eh, to yanzu kenan to.
Ba location ɗina kike ba.
Eh, location ɗinka nake.
Yauwa, kuma zan kawo miki abinci, zan kawo miki duka wasu abubuwa da shi.
Eh.
A cikin jaruman Kannywood mata.
Mata?
Eh, wacce ce take burge ki? Misali tun da kafin ki sai Kannywood, dole akwai wacce take burge ki, kike son acting ɗinta ko kike son Eh, to mace ɗaya.
Sosai. Mace ɗaya. Gaskiya kaga duk ina son su.
Na ce ɗaya, babu wanda ba shi da gwarzo.
Ina son su Kuma ina son acting ɗinsu.
Eh, to ku zaɓi ɗaya.
Kawai dai.
Akwai, dole akwai wata wacce kika fi so, tafi kike fi tafi acting ɗinta ya fi burge ki.
Waɗanda acting ɗinsu ke burge ni fa suna da yawa.
To zaɓi mutum biyu.
Kuma waɗanda ma nake so da a raina ina son su suna da yawa.
To zaɓi uku. Zaɓi uku. To shikenan, za mu zo ɓangaren soyayya. Zaɓi mutum uku.
Amma dai zan Na zaɓi Aisha Tsamiya.
Ɗaya.
A'a, ɗaya zan faɗa.
Ita da acting ɗin ta yake burge ki?
Eh, ina so, eh.
To wanda kike so fa?
To ai ni wacce nake so ce na faɗa maka.
Kika ce suna da yawa.
Eh, suna da yawa waɗanda nake so. Shine kace in zaɓi ɗaya cikin waɗanda nake so, shine na ce maka.
Amma waƙa. Waƙar waye take burge ki? Burgewa ai waƙa.
Waƙa?
Eh.
Ta zalle. Ko mutum nawa ne?
Eh.
Ta.
To.
Umar N Sharif, Abdul Diwa.
Biyu.
Nazifi Asnani.
Uku.
Naziru Sarkin Waƙa. Ado Gwanja. Hamisu Breaker.
Shida. To ai duk mawaƙan kika ki raina wa hankali ba. Ai duk mawaƙan kika ɗauka ɗaya.
Auta Waziri, Auta.
To duka dukan su waye wanda kika fi son waƙa shi? Ai son waƙa. Kika fi son waye waƙoƙin suka fi yawa waƙa ki? A wayanki.
Eh, to gaskiya ni ya danganta. Ina son waƙan soyayya haka. In dai waƙa ta min daɗi, ni ko ta waye ma ina so.
Eh, amma su waye kika fi?
Gaskiya ni ba wanda na fi so, dukansu ina son waƙoƙinsu. In dai mutum in waƙa ta burge ni, to ni ba wai su ɗin ba. In dai waƙa ta min yadda nake so, to ina sauraron dukansu, ina da waƙoƙin.
To shikenan, tsakanin Hamisu Breaker da Umar N Sharif, ɗauki mutum ɗaya.
Waƙan kusu.
Waƙan da su kowa da aikin shi.
Su ne gaskiya dukansu.
To waƙar.
Waƙan ma duka. In dai za ka yi waƙan soyayya kuma na ji waƙan da ta yi, to ina so.
To tsakanin Auta Waziri. Tsaya mana.
Ya kamata a wuce bayan mawaƙan nan.
Duk wanda na ce ki zaɓa kin ki zaɓa ko mutum ne, sai dai ki sai dai ki ta hanya hanya kina loko loko.
A'a, na To ai ka ce waƙa, ka ce suna ce duk waƙoƙinsu ne suna min daɗi.
To shikenan. To a 'yan TikTok su waye suke burge ki? Su Hassan Makeup, su Murjanatu Ibrahim, su G-Fresh, su waye waye.
'Yan Ba wanda yake burge.
Ba wanda yake burge ki a 'yan TikTok?
Eh, to ina gani da ina liking, amma A dukansu ba zan ce ban taɓa wa kowa liking ba, ina liking amma
Wa da wa kike wa liking to? Tsakanin G-Fresh Alami da Hassan Makeup, zaɓi mutum ɗaya.
Dukansu.
Me za ki ce wa sauran jarumai mata wanda suke tasowa, suke so ko kuma suke da ra'ayin shiga fim?
Eh, to abin da zan ce musu, kasan in zaka shiga fim ka zo kana gaggaya ma mutane, za a dinga cewa yan fim kaza, yan fim kaza. To gaskiya ni dai da na shigo ban ga haka ba. To kawai dai duk wacce take so ta shigo, in dai iyayenta sun amince, kawai dai in dai mace za ta shigo, ko mace ko ma namiji, in dai iyayenki sun sani suka yadda, to wallahi ki shigo, normal ne, tunda sana'a ce. Kamar yadda mutum in safiya ta yi zai je ofis ko kuma zai je kasuwa ya buɗe shago, to shi ma haka ne, tunda kiran ka za a yi ka je ka yi aiki a biya ka kuɗi. Kawai mutane ne dai suke ɗaukar fim abu ne gashi dai suna maganganu akai, amma ni gaskiya ban ga haka ba. Wacce take so ta shigo, in dai iyayenta sun sani, kawai dai kakka shigo ba da yadda iyayenka ba, saboda in ma ka shigo ba ma za ka ci wata riba ba. Amma in dai iyayenka sun sani, to kawai ka shigo. Kuma in ka shigo kai ka tsare mutuncinka, ka san aiki ne ya kawo ka, ba wai shashanci ba. Amma wasu kasan suna shigowa kawai don su biya wani buri na rayuwarsu. To amma in dai ka shigo don ka yi business, to ka tsaya ka yi kuma ka kare mutuncinka.
To me zaki ce wa masoya wanda suka ringa maganganu a kan ki, Labari Na kaza da kaza kaza kaza, me zaki ce musu?
Ina musu fatan alkhairi, kuma soyayyar da suka nuna min na ji daɗi sosai, kuma ni ma ina son su.
Ke ma za ki nuna musu.
Allah ya ban mu tare.
To amin ya Allah, mun gode.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, Duk muna ba da maganin su. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, ƙaiƙayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.